Mi ta haƙuri, mi ta haƙuri a kai shi har mu tafi. Zan so mu je wurin tsayawa sai mu ɗan ji kalmomi ɗaya biyu daga 'yan uwa sai mu tashi nan insha Allah. Ina ne muka tsaya? Sayyid Qutb ko yake cewa na'am, yaqulu Sayyid Qutb fi kitabihi Ma'alim fi Tariq, a shafi na 101 kenan. Yadkhulu fi itar al-mujtami' al-jahili, daga cikin jerin mujtami' jahilai, wato al'ummomi jahilai wanda suke kan jahiliya har yau, suwaye da waye? Ya ce tilkal mujtama'at allati taz'umu li nafsiha annaha muslima, irin wannan jama'an nan da zaka ga suna cewa su musulmi ne. Wa hadhihi almujtama'at la tadkhul fi hadha al-itar li'annaha ta'taqidu bil uluhiyya bi uluhiyyati ahadin ghayr Allah, domin suna i'tiqadi da uluhiyya na ikon miƙa bauta ga wani wanda ba Allah ba. Wala li annaha tuqaddimu sha'air at-ta'budiyya li ghayri Allah aidan, kuma ba za ta shiga domin tana gabatar da sha'air siffofin ibada ga wani wanda ba Allah ba har ila yau. ولكنها تدخل في هذا الإطار لأنها لا تدين بالعبودية لله وحده في نظام حياتها. Sai dai wannan jama'a za mu sa ta cewa tana shiga cikin waɗanda suke jerin waɗanda suke gabatar da bauta da ubudiyya. Walakinnaha na'am tadkhulu fi hadha al-itar li'annaha la tadinu, domin ita ba ta tsayar da addini bil ubudiyya lillahi ga Allah wahdahu fi nizami hayatiha, tsarin rayuwanta. Fahiya, to ita wannan jama'a ko mujtama'a, wa in lam ta'taqid bil uluhiyya ko bi uluhiyyati ahadin, idan koda bata kudurta uluhiyyan wani ba illa Allah, sai Allah kadai. Tu'ti akhassu khasa'is al uluhiyya li ghayri Allah fatadinu bi hakimiyyati ghayrillah. Ko da ba ta ɗaukar wani irin uluhiyya, ku kula, kowane irin uluhiyya ba ta ɗauka ta ba wani wanda ba Allah ba, amma tana rayuwa ne da hakimiyya na ghairullah, wato ƙasar gwamnatinta tana da constitution da take rayuwa a kai, wanda constitution ɗin nan ba Alƙur'ani da sunna ba ne. Ya ce ko da haka ta yi, to wannan ta shiga cikin wannan jama'ar jahiliya da ake nufi. Kamar yadda na gaya muku, za ku ji kalmar kamar ba muni, amma in malaman aƙida suka ɗauka suka fara warware maka shi, sai ka gane yadda munin yake. Amma kafin mu shiga bayanin malaman, a ƙara fahimtar ƙadiyar abin da yake cewa, ko da al'umma ba ta ɗaukan abin nan uluhiyya ta miƙa ma wani wanda ba Allah ba, amma tsarin mulkin ƙasar ba irin wanda yake na Alƙur'ani ba ne misali, to wannan jama'a cikin jahiliya ne, wato su jahiliya ne su mutanen demokradiyya kan misali. Kalma mai kyau a cakuɗa ta da mummuna, ba kowa zai iya rabewa ba sai ka natsu. Yanzu Shekul Islam bin Taimiyya lokacin da ya zo ya tadda wani littafi da wani wai shi sunan shi Mahmud Kazan. Mahmud Kazan wai. Mahmud Kazan ɗin nan cikin Tatar ne, 'yan Mongolia ne, wanda suka shigo daga Mongolia lokacin daular musulunci tana da headquarter a Syria, zamanin Shekul Islam bin Taimiyya. Da suka shigo yaƙi mai sai ya rinja ya zama shine shugaban ƙasa, shi Mahmud Kazan ɗin. Amma asalin sunan shi Genghis Khan. To yana da wani irin littafi wanda su suka tsara da shi suke mulki. Kuma shi suna da addini, saboda itiƙadin shi ma shi bai da uba, rana ce uban shi. Ibn Taymiyya ya ji ta maza ya je ido huɗu da shi, ana ta karkaje zai kashe ka, don ba su da sauƙi, irin Canisawan nan ne masu idanuwan Chinese.
Ba su da sauƙi. Yanzu za su kashe mutum. Labirari na musulmi suka kwashe littafin suka watsa ruwa, wai za su yi gada, wai za su yi gada da littafan a taka a wuce, littafai ba su da amfani. Wai ɓannan kuɗi, ɓannan ilimi dai. Malamai nawa suka wahala suka yi littafai aka ajiye a wannan labirari ɗin don a ajiye mana mu na baya. 'Yan Tatar kawai da suka zo suka kwashe duk suka watsa ruwa, wai za a yi gada. Aka ce sai da ya yi duhu ruwan saboda wanke tawada da yi na littafai, tun da rubutu ne da hannu ake yin littafai. Ɓanna ta ba wiwi su suka kawo duk wani ɓanna sun yi. 'Yan Tatar ba, Mongolians. Ibn Taimiyya ya zo, bi ma'ana Ibn Taimiyya ya warware wannan kadiyar. Mun karanta da ku a wannan littafin nan Alhukumu bi ghairi ma anzalallah da daɗewa, wata muhadara da muka yi, wa zai iya tuna mana mawallafin littafin? Littafi Qayyim wanda Sheikh Rabi ya mai takrizi a farko, ya ce ba a yi wani littafi da ya taɓa wannan babin kaman shi ba. Nasiruddin Albani shi ma ya yi, suka ƙarfafi wannan littafin. Aka ba Lajinatu Da'ima. Lajinatu Da'ima ta yi da ta ga unwanin littafin ta ajiye shi, ta ƙi kula shi, ta ɗauka 'yan caji. Daga baya ya bi maganan, aka gyara, aka duba, aka ga wannan mai kyau ne, yana unwanin ne kawai ya sa unwani irin nasu, amma dai yana nufin cewa kalmar gaskiya da gaskiya, su kalmar gaskiya da ɓanna. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Anan suka tsaya akan umumin hukunci, amma ba ilimi a ciki. Yanzu in na tambaye ka, menene Allah ya saukar lokacin shigowa gida? Fa iza dakhaltum mene? Me za a yi? Kai da ka shigo gida, sai ka shigo kana ta hira, kana zance, ko ka shigo kana kiran 'ya'yanka, ko kana kiran matanka, Muhammadu na gidan nan, kawai ka faɗo da kalma. Ko kana waya kawai ka faɗo gida. Sai aka yi ma magana, sai kana gani wannan ai menene a ciki, kai ka yi hukunci da hakan ba wani matsala ba ne. To a nan tambaya guda ɗaya, amsa ɗaya, shin ka yi hukunci bi ma anzalallah ne ko bi gairi ma anzalallah? To ka zama kafiri? Da umumin kalmar a sake ta alal itlaq ya lazumta kafircinka da kai wannan aikin. Ko ka je ka siyo TV ka sa a gida, yara na gani, ana ɗan Ibro, duk sun taru suna kallon ɗan Ibro, ana ta dariya da matanka da 'ya'yanka. Kai hukuncin nan fa, kuɗin ajihunka ka je kasuwa fa ka siyo, ka kawo ka kunna, aka sa musu kasuka. Wannan kallo da suke matan mutane bisa haramci, ba ɗan kwali, babu hijabi, ƙirji waje, ana kallon American film ko Indian film ko wani tarkace ne ma. To a wannan lokaci sai wani ya shigo, ustazu ya ce kai wani ai kafiri ne. Me dalili? Kada hakama bi ghairi ma anzalallah a gidan shi. Kun ga fauda ta yi yawa. Ko ɗan kasuwa da zaka tambaya kana da waya, ya ce akwai, nawa wannan? 1300. Kawo kuɗin a kawo ma, tana sto. Sai ya je ya ɗauko a shagon makwabci 1200, sai ya kawo maka waya, sai kai kuma ka bashi 1300. Sai ya ƙirga 1200 ya ba makwabci, na sayar ma da waya. Shi kuma ya samu 1000, naira 100, sai ya sa 100 a jihu. To kaga wannan ya ci riban abin da bai mallaka ba. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi an gaya mana wala ribha ma mene ma laysa indak, baya yiwuwa abin da baka mallaka ba ka je ka ci riban shi ka siya.
Ya saba ma sunna da shari'ar kasuwanci. Kamar kai cinikin kifi a ruwa ne ko kuma biri a sama. To ala ayyi halin da ka kalli wannan hukunci ne ake tai bi ghairi ma anzalallah. To ta ya za mu itlaqin abin mu ce kafirai ne? Kun ga dole muna buƙatar malamai jama'a. Wallahi sai malamai cikin natsuwansu su a murɗa tambaya, a murɗa ta, a murɗa ta, a saka musu ita, sai su natsu. Sai ta gama kwance kanta tukunna, sai su ce kaga wannan fari ne wannan, wannan kuma ai kana gani shuɗi ne wannan, wannan kuma baƙi ne. Amma idan aka dunkula su aka sa su a wuri kaza, to matsayinsu kaza. To haka malamai suke fatawa. Shi yasa a littafan usulul fiqh za ga da ƙarshe-ƙarshe ana kawo maka babin wato shi mufti da mustafti, shi mai ba da fatawa da wanda ake ma fatawa. Akwai laduba, kar kai garajen amsa tambaya sai ka nutsu. Yas'alunaka anir ruh, ba zai kula komai ba, sai ya jira sai Allah ya saukar da wahayi. Yas'alunaka ma za yunfiqun, sai ya jira Allah ya saukar da wahayi. To idan kai kawai kana jin fatawa ka fada mata, za ka yi kuskure, za ka yi kuskure. Ala ayyi halin dai mun shiga cikin misalai ne domin ku fahimci wannan kalman akwai haɗari. A ruwa Allah ya sauko da ruwa, za mu iya zuwa wurin nan kuwa? Malam Yusuf, barka da zuwa. Ai ina ta neman ka ɗazu in ga tsarinmu. Masallacinmu ya samu insha Allah ko? Barakallahu fikum. Ka san mu ba wani wayo muke da shi a wannan al'amari ba, in dai ba mun ga hoton abun ba. Amma wannan plan ɗin ne ko? To bari yanzu mu yi mu lakasa abin sai mu zo mu zauna mu.
Yawwa.
Insha Allah. Ina jin nan za mu dakata. Bari in miƙa abin magana wurin 'yan uwa su ce mana kalma ɗaya ko biyu ko? الأخ، هل تقدم لنا كلمة ولو قليلة؟ غير مستعد؟ خيرا، فيما بعد إن شاء الله. فيما بعد إن شاء الله. ومرحبا بكما، فرحنا برؤيتكما. وإن شاء الله بعد الدرس سوف نجلس ونتكلم عن بعض الأمور إن شاء الله، وكيف الدعوة عندكم، وكيف وصلتم إلى معرفة، إلى دعوة السلفية وما شابه ذلك بإذن الله. Maganan nan da muka tsaya nan za mu kwana, sai mu sake ma mu fara daga 31 kawai. Mu fara daga mas'ala 31 ne kawai, sai mu ci gaba. Yanzu sai mu duba mu ga abin da Malam Yusuf ya zana mana da Malam Munir ko na masallaci. Insha Allah, wanda muke sa ran in Allah ya ba mu iko nan da wata 3 ya kamata muna ciki fa Malam Yusuf muna sallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.